Ina so na ji.
Ya magana kasuwancin da kace zaka fara da kuma zancen aurenmu, don na ji tun ranar da baka sake magana ba.
Eh, magana tana nan. Amma yanzu dai akwai abin da nake yi wanda ya fi wannan muhimmanci.
Yanzu Adnan, har akwai abin da ya fi aurenmu muhimmanci?
Ƙwarai da gaske. Gashi kuma na gaya miki?
To Allah ya taimaka.
Allahumma amin. Kin gama gaya min na iya tafiya?
Allah ya kiyaye hanya. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a.
Mama, ina yini?
Lafiya lau Maryama.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Gida ya aiki?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau. Tsinta kawanta ki tsinta.
Ana kusa gama Maryama, dan Allah ki rinka kusa da kanki.
Mama, dan Allah ki bari
Allah ba ki gajiya ne wannan yarinya. To Allah ya miki albarka. Gashi kuma ki shigo mutumin naki baya nan. Yanzu nan bai to ba zan ce bai daɗe ba, ya dan daɗe kaɗan da fita, to ko ya za a buga mishi?
A'a mama, ai na gan shi a majalisa yana hira da abokanansa.
Au.
Kuma ma ai ba wajen shi na zo ba, wajen ki na zo. Na zo ne in gaya miki gobe Lahadi bana zuwa aiki. Ki haɗa kayan wankin ki duka, zan zo in wanke miki su tas.
Wannan yarinya, wannan yarinya ne to me zan ce miki ne a gidan duniyar nan.
Ai muna yi don ki sa mana albarka.
Adana, Ka dawo haka watsa ruwa?
Mama? A mama, ni bacin watsa ruwa ma har abinci na ci.
To, baka ban labari ba, ya kuka da Alhaji ko baka je ba ne?
Albishirinki mama.
Goro.
Na je na samu Alhaji. Mama, Alhaji karimi ne.
Allahu akbar.
Alhaji babban mutum ne. Alhaji yana da mutunci.
To.
Alhaji yana da kirki. Mama, in an jima ki bi ni bashi zan baki labari.
Na'am. To shikenan, Allah ya kai mu.
Mama, waye abincin nan? Wannan abincin mama ba hannunki ba ne, na san hannunki. Ina cin abincin nan na ce to sai na tambaye ki.
Ta, ina tsakar gida ina aiki na sai garinyar na 'yar albarka Maryama tana shigowa, ka san ba ta son ta ga ina aiki. Ai tana shigowa ta karɓi kayan abincin nan ta shiga kicin, ita ta je ta tsara muku abincin ku na 'yan boko. Ta yi shi rangaɗaɗɗau.
Mama, an jima ina son mu yi magana kuwa.
Na'am. To ba laifi.
Zan baki labari.
To yayi daidai. Ina jira. A'a. To.
Mama, na'am.
Yaushe kika zo gida? Ni tun da na yi sallah asuba sai yanzu da na fito kuma na zo na ga kin fara wannan aiki. Yaushe kika fara wannan aiki daga zuwa?
Wallahi da na shigo na ga bacci kike, saboda kan tashe ki kawai sai na shiga ɗakin sai na ibo kayan.
Kai Maryam, da ba sai ki tashe ni in baki abin wanki ba.
Kar ki damu mama, gashi ai da su na zo.
Oh Allah da iko iki.
Bara mama, in na gama wankewa suka bushe, insha Allah zuwa gobe sai in zo in wanke in goge miki.
Kuma dai ke ba kya gajiya ne? Ke wani irin jiki ne da ke? Ki je aikin nan asibiti ki yi ni ba a kina aiki kuma yanzu ki zo gida, habba dan Allah. Yau fa ranar hutun ki ce.
Kar ki damu mama.
To bari je dora mana abin karin kumallo. Kin ji ko? Ina zuwa bari.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Adana, ka dawo?
Na dawo mama.
To san da zuwa.
Mama, kina nan kina nan ki kayan ki.
Adanan kenan. Na ce ka ce za ka bani labarin yadda kuka yi da Alhaji, amma shiru har yanzu baka ce min komai ba. Kuma yanayin ka kwana biyun nan gaba ɗaya na ga duk ba kamar kai ba, ka canja. Ya ne?
Wato mama, kamar dai yadda na gaya miki, na ce da ke za mu yi magana, ai ina nan dama ina son mu yi magana. Wato mama, na gaya miki cewar Alhaji mutum ne karimi, mai kirki, mai mutunci, wanda ya san abin da yake yi. Mama, kin san banda kyautar da ya min, to kyauta ce ya min ta kuɗi. Banda wannan kuma ya karɓi CV na zai sama min aiki.
Kai alhamdulillah. Ashe wahala ta zo ƙarshe. Kai na yi murna Adana. A'a.
Shi yasa ma na ce wannan kuɗin na gratuity da aka karɓa na ajiye su, na ce bara mu zuba wa sarauta Allah ido.
Gaskiya ne.
Mama, kin san aiki a federal government kuwa? To shi fa wannan bawan Allah zai samu mu. Wa ya ga ɗanki a federal government yana juya kujera yana yi nan ta yi nan.
Ya?
Sai kuma magana ta biyu mama. Ai, muna cikin maganganun nan mama. Sai ma ya kawo min wata magana mai muhimmanci, ya ce da ni to Ga 'yar sama in aura, mama.
Ka ce masa me kai kuma?
Sai na ce masa aikin mai shawara ya fi kyau. Zan zo in yi shawara da mahaifiyata.
Shawara fa ka ce, Adana, shawara. Yanzu akwai wata shawara da za ka yi akan wata mace bayan ga Maryam? Eh, to shikenan naji. Sai aka yaya?
Mama, ni na yanke da shawarar cewar kawai zan je in gaya masa in ce na amince, saboda kin ga kada mu zo mu yi asarar.
Kai mun shiru, kai wani irin butuli ne kai? Kai butulin ina ne? Eh?
Mama, mama, dan Allah dan Annabi ina so ki gane ni fa ba cin amanar Maryam zan yi ba. Abin da nake nufi a nan shine tun da dama ce ta samu, kar in zo in watsar da ita. Me zai hana, mama, idan na zo na aure ita 'yar gidan Alhajin, daga baya kuma sai in zo in auri Maryam?
Yanzu ka duba ka ga ko awa 4 cikakke ba a yi ba da yarinyar nan ta wanke kayan nan, ta gyara gidan nan tas. Kuma ka duba ka ga irin tarin alkhairin da take mana. Yanzu ya halatta mu ci amanarta? Eh? To ni a yanzu umarni zan baka, ba shawara na nema ba. A yanzu yanzun nan ka je ka ɗauki kuɗin Alhaji ka maida masa, ka ce ba ka so, kana da wacce za ka aura.
Bari in barki hakan saboda ni ma zan koma wajen aiki, wata ƙawata ba ta samu zama zuwa ba, zan karɓi mata aiki. Ke ma kya huta ko?
Don Allah Sis Malika, ki yi haƙuri, kar ki tafi, ki ƙara samun labarin nan.
Ki yi haƙuri. Gobe insha Allah zan dawo in ƙarasa miki.
A'a, gaskiya ban yarda ba. Ki yi haƙuri ki faɗa min ya je ya.